Amincin Allah da rahamarsa tare da fatan nasara su tabbata gare ku, Pioneers. Ina farin cikin kasance ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Batutuwa ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske daga bakin Head of Product na Pi Network, wato Dr. Chengdiao Fan, a inda a bisa bayanan amsoshin da Sifan ta bayar a cikin tattaunawar, zan iya cewa ba a iya duniyar Pi Network zai amfane mu ba. Sai dai bidiyon yana buƙatar ba da nutsuwa sosai kafin fahimtar gundarin saƙon da ya ƙunsa. Tambayar menene Pi building? Ma'ana ma iya cewa ginin Pi ko? Sakamakon duk inda muka ji kalmar gini, ana ƙoƙarin gina wani abu ne daga ƙaramin mataki ko ƙaramin tushe zuwa babba. Kamar misalin ginin gida ne, za a faro tun daga foundation har zuwa lokacin da za a iya shige shi a zauna a ciki. Don haka Sifan ta ce menene ainihin abin da muke son ginawa game da wannan project ɗin, wato Pi Network? Sai ta ce Pi da muke gani yana ɗaya daga cikin nau'ikan blockchain wanda ke tare da currency nasa na asali, wato Pi, da kuma manhaja domin gina applications na Pi a samansa ko a tare da shi. Pi yana mayar da hankali akan abin da ya shafi gina utility. Menene utility? Al'amari ne ko kuma wani abu wanda idan aka aikata shi ko aka kusance shi za a tatsi wani amfani ko riba daga gare shi. Wannan shine utility. Misali yanzu kamar kasuwar Pi Mall da ke Brainstorm ta zama utility, wato abu mai amfani. Sifan ta ci gaba da cewa don haka ɗaya daga cikin gundarin misalin irin apps ɗin da za mu iya gudanar da su game da Pi shine wuraren kasuwanni kamar irin su Pi Mall ɗin da sauransu. Pi ya bambanta da sauran project project na sauran mutane ta yadda a cikin dabarun da muke amfani da su tare da burin cimma damar samun isa gare shi cikin sauƙi da damar tsarin muhalli mai amfanarwa da kuma duniyar Web3. Akwai manya-manyan dabaru guda uku da muke da su kuma muke aiki a kansu har zuwa yanzu, wanda da su ne muke amfani wajen ginin Pi. Dabarun su ne kamar haka. Na farko muna da growth, na biyu decentralization, na uku utility building. A inda na farko growth, wato ƙoƙarin bunƙasa ko yalwatar al'umma. Sakamakon mun yi imani cewa cimma nasara a kowane currency ya dogara ne da yalwar al'umma. Don haka sai ya zama na ɗaya daga cikin dabarunmu shine ƙoƙarinmu na ganin an samu bunƙasar mutane a tafiyar. Saboda haka yanzu idan kuka duba za ku ga muna da al'umma da suka haura sama da mutane miliyan 35, kuma fa kullum suna ƙaruwa ne. Sai na biyu, decentralization. Decentralization ba wai kawai yana a cikin ma'anar fasaha ba, a'a, yayin da duk wani matsawa a tsarin testnet da kuma hijira zuwa mainnet suna kan matakan wannan decentralization ɗin. Sai na uku, utility building, ma'ana ƙoƙarin gina ko samar da utilities. Sannan ba wai damar yin hakan ta taƙaita iya kanmu ba ne ko team, a'a, har ma da sauran developers muna ba su damar gina Pi application nasu. Misali shine idan muka duba ma za mu ga ina babbar kasuwan nan da Pioneers suka fi ji da ita a Pi browser, wato PiChain Mall. Za mu ga ai ba core team ba ne da karan kan suka fitar da ita. Wannan zai nuna tabbas ana baiwa sauran al'ummar damar su shigo su baje hajar su. Waɗannan su ne dabaru guda uku da Pi Core Team suke tafiya a kansu, wato growth, decentralization da utility building. A yayin da dabaru ukun nan still har yanzu muna riƙe da su, sannan za mu ci gaba da riƙe su a lokaci mai zuwa da muke tunkarar shi. Sai tambaya na gaba, ina labarin utility ɗin da muke ƙoƙarin ginawa ko samarwa? To wani al'amari ne wanda a mataki mai girma muke son canza al'ummar Pi Network daga al'ummar extrinsic motivation zuwa al'ummar intrinsic motivation. In ji Sifan ta ce, waɗannan abubuwa guda biyu, wato intrinsic motivated community da kuma intrinsic motivated community, ban sani ba ko kowa yana da masaniya a kansu, amma ina so na bayani a kansu. Don haka yana da muhimmanci mu fahimci ma'anonin waɗannan kalmomi guda biyu, sakamakon sai mun fahimce su ne za mu iya fahimtar saƙon da zai zo a nan gaba. A inda idan muka duba ma'anar ainihin tushen kalmomin, wato extrinsic da kuma intrinsic, za mu ga kalmar extrinsic tana nufin al'amari da yake zuwa daga waje, shi kuma kalmar intrinsic al'amari ne da yake zuwa daga mutum shi karan kansa, ma'ana al'amari a ɗabi'ance wanda yake faruwa a ɗabi'ance, ma'ana naturally, ba wai wanda mutane suka yi sanadiyar faruwarsa ba. To tunda mun ji ma'anar tushen kalmomin, wato extrinsic da kuma intrinsic, to sai mu ce idan aka haɗa su aka liƙa musu kalmar motivation a gabansu, wato extrinsic motivation da kuma intrinsic motivation, me za su zama? Wanda farko ma kafin mu ce wani abu, menene motivation? Motivation yana nufin ƙwarin gwiwar da mutum zai ji ya samu ko ya shige shi domin aikata wani abu.
Ko kuma wani dalili da zai sanya mutum ya aikata wani abu shine motivation. To menene bambancin extrinsic motivation da kuma intrinsic motivation? Shi extrinsic motivation ƙwarin gwiwar da mutum zai sanya shi aikata wani abu, amma dalilin ya shafi wani abu ne da yake zuwa daga waje, ma'ana wani ne can zai haddasa dalilin faruwar hakan. Misali, mutumin da ya mai da hankalinsa wajen aikata wani abu don gudun ya san idan ya ƙi aikata wannan abun za a hukunta shi, ko kuma idan ya aikata wannan abun zai samu lada na kuɗi ko kuma wani abu. Wannan shine extrinsic motivation. Shi kuma intrinsic motivation ƙwarin gwiwa ne ko kuma dalilin da yake sanya mutum aikata wani abu, amma dalilin, ko na ce ƙwarin gwiwar da yake sanya shi aikatawar yana zuwa ne daga shi karan kansa, wato da raɗin kansa shi mai aikatawar, ba wai daga wani ba. Misali, mutum ya aikata wani abu ba wai don gudun kar a hukunta shi ba, a'a, daman can yana son abun. Kun ga kenan ko babu batun za a hukunta shi ko za a biya shi ladan wannan aikin da ya yi, to zai aikata sakamakon akwai soyayyar son abun a zuciyarsa. To ga gamayyar misali gwari-gwari mai sauƙi da za mu fahimta. Misali, ɗalibai ne guda biyu. Ɗalibi na farko ya kasance in dai ka gan shi da littafi ya durfafa yana karatu, to jarabawa ce ta matso, don haka zai dage ya yi karatun iya yinsa domin ya ci jarabawar. Shi kuma ɗalibi na biyu sai ya zamana ya taso a rayuwarsa dama yana da son karatu. To don haka koyaushe cikin karatu yake, babu ruwan shi da batun shin za a yi jarabawa ko ba za a yi ba, shi dai zai yi abinsa sakamakon dama a raɗin kansa a zuciyarsa yake son shi karatun. To abin tambaya a nan shine, na farko, idan ya zamana wannan makarantar da wannan ɗalibai suke zuwa ya zamana cewa an daina jarabawa a makarantar, shin ɗalibin farko da yake karatun nan domin ya ci jarabawa kuna tunanin zai ci gaba da karatunsa? Amsa, a'a. Zai watsar da karatun ne sakamakon dalilin daman da ya sanya shi yake yin karatun yanzu dalilin ya gushe. To ɗalibi na biyu fa? Amsa, shi ta ɓangarensa zai ci gaba da karatunsa sakamakon daman ba wai iya dalilin don ya ci jarabawa yake sanya shi yake karatun ba, zuciyarsa ce ta ɗarsu da son abin, ta ma'ana ta ɗarsu da son karatun, don haka ko da jarabawa ko babu jarabawa zai ci gaba da karatunsa. Sannan kuma abu na biyu, a cikin ɗaliban biyu wanne ne idan an zo yin jarabawa zai fi cin maki? Sannan kuma wanne ne ko bayan jarabawar idan ka tambaye shi zai iya baka amsar abin da ya gabata? Wannan amsa ta rage gare ku. To a taƙaice dai muna fatan mun fahimci bambanci tsakanin extrinsic motivation da kuma intrinsic motivation. To don haka idan muka dawo kan sashin al'umma guda biyu, wato extrinsic motivated community da kuma intrinsic motivated community, ma'ana al'ummar da ke kan gwadaban extrinsic motivation da kuma al'ummar da ke kan gwadaban intrinsic motivation. Sifan take cewa idan muka lura, mutanen da suka gina project ɗinsu akan extrinsic motivation yawancinsu ba su cimma nasara ba, ma'ana sun faɗi, sakamakon idan ya zamana ba su ƙoƙarin sun wanzar da ƙwarin gwiwa a tare da al'ummar da suke tare, ya zamana dalilin kasancewarsu intrinsic motivation ba ne, to zai kasance project ɗin watakila ya gaza cimma gaci. A inda kuma al'ummar project ɗin da suke tafiya akan intrinsic motivation, to a nan ne ake samar da ainihin utility na gaskiya. Ga misalai biyu da Sifan ta bayar. Alal misali, Zoom video call da ake amfani da shi wajen taron tattaunawa a yanar gizo. To mutane suna amfani da Zoom ɗin ne domin suna da buƙatar yin taro tare da mutanen da ke nesa, kuma buƙatar tasu ta cika. Don haka kuma wannan ya zama utility, a inda amfani da mutane ke yi da Zoom baya dogara da girma ko ƙarancin farashin hannun jari na kamfanin Zoom ɗin ba. Misali na biyu, yin amfani da iPhone ba dole a ce ya shafi hannun jarin kamfanin Apple ba. Kamar yau idan aka ce shares na kamfanin Apple ya faɗi, hakan yana nufin na daina kiran abokina kenan? Mm, bai zama dole ba. Don haka wannan ne ya sanya waɗannan products ɗin suka zama intrinsically motivated ga masu amfani da su domin yin amfani da su ɗin. Don haka Sifan ta ci gaba da cewa abin da muke ƙoƙarin yi a game da babban hangen nesan mu shine cewa muna son canza ko matsar da al'ummarmu daga kan intrinsically motivated zuwa intrinsically motivated. Ma'ana cewa ya kamata pioneers su shigo tafiyar Pi Network Ba tare da la'akari da ko akwai wani dalili na musamman ba, ko kuma mining ɗin shi Pi ɗin shine zai zama intrinsic motivation ga pioneers. A taƙaice dai, ana so al'ummar Pi su kasance a tare da Pi ɗin ba tare da la'akari da ko akwai extrinsic motivation ko babu ba, wanda mu mun san ma akwai, wanda kaddara ma babu, kan rashin sa kuma ya zama abin da zai hana mu kasancewa a tare da Pi ɗin. Amma abin tambaya bisa misalin yadda za mu fahimci a wane sashen al'umma muke shine, idan muka tuno da abin da ya faru a shekarar 2021, ina magana ne da tsoffin pioneers kenan, abin da ya faru a Disamba, akwai waɗanda suka watsar da mining ɗinsu suka daina a Disamba ɗin sakamakon ba su sami abin da suke so ba na game da wani rumors da ya cika kunnuwanmu. Wasu kuma still kawo zuwa yanzu sun ci gaba da mining ɗinsu. To waɗannan da suka watsar da mining ɗinsu a lokacin suna ƙarƙashin extrinsic motivated community ne. Su kuma waɗanda suka ci gaba da mining ba su daina ba, to sun cancanta su faɗa ƙarƙashin intrinsic motivated community. Don haka dai a taƙaice core team suna so al'umma ya zamana mun matsa zuwa ga sashen intrinsically motivated community. Don haka Sifan ta ci gaba da cewa, duk da haka, baya ga wancan hanyar da ke taimaka mana domin bunƙasa wannan network ɗin domin ya yi ƙarfi sosai, to muna son yin wannan canjin ne daga extrinsic motivation zuwa intrinsic motivation zuwa wannan kalar utility ne za a samar, sannan kuma a tanadar wa al'umma shi. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka tsara wannan lokacin na enclosed network, wanda kamar yadda na ce, project ɗinmu ya bambanta da na sauran mutane, sakamakon idan muka lura yawanci sauran project burinsu baya wuce a ce sun yi listing na coin ɗinsu a kasuwanni, wanda mu kuma ba haka abin yake ba ta ɓangaren mu. Don haka a nan nake baiwa 'yan uwa pioneers shawara cewa mu cire tunanin ma maganar open network daga cikin ƙwaƙwalenmu, mu manta da batunsa, mu tsaya kai da fata wajen ganin an bunƙasa wannan zamanin na enclosed period a tare da mu. Bari na ba misalin enclosed period da kuma open period. Misali, a samu wata ƙasa ta garkame kanta ko kuma ta rufe dukkanin boda da za ta haɗa ta da sauran ƙasashe. Sai shugaban ƙasar ya ce, mun rufe boda, babu batun ku je ƙasashen waje ku siyi kaya. Yanzu idan abinci ne, ku noma shi a karan kanku, sannan ku siyar da shi a tsakaninku. Kuɗin ya juya a tsakaninku. Hakan zai haddasa a samu bunƙasa a tsakanin wannan ƙasar. Sai ya zamana zai kai lokacin da shugaban ƙasa ma ya buɗe bodar a ƙasarsa, amma kuma bisa mamaki sai ka ga a lokacin babu ma wanda ya damu da wai sai ya fita wata ƙasar domin siyo wani abu. Sakamakon menene ya haifar da hakan? Sakamakon al'ummar sun kai matakin da sun yi bunƙasar da ba sa buƙatar taimako daga wani waje. Don haka wannan ci gaban da nasarorin zai ta yin yawo ne a tsakaninsu, ma'ana a ƙarshe dai sun wadatu da kansu. Don haka mu ma al'ummar Pi mu ƙoƙari a goga da mu a wannan zamani na enclosed network, wanda a bisa yaƙini yau da gobe sai zumuɗin son shiga open network ya bar jikinmu, sakamakon enclosed network ɗin zai riga da ya gamsar da mu, duk abin da muke da buƙata za mu same shi. Bugu da ƙari kuma, wannan zaman da za mu yi a enclosed period zai haddasa gogewa da haɓakar tunaninmu. Zai haddasa tare da ba mu damar raya tare da haɓaka nau'ikan utility building. A inda Sifan ta ce, ba wai ina cewa open network ba shi da kyau ba, a'a, kawai dai sakamakon open network ɗin shine mafi ƙololuwar muradin da ake son cimmawa. Don haka lokacin jiran zuwan open network ɗin ya dogara da yadda enclosed period ya kasance. Sannan kuma in ji Sifan ta ce, ina son na amsa tambayar cewa me yasa muke buƙatar yin wannan canjin daga extrinsic motivated community zuwa intrinsic. To sakamakon wannan shine mabuɗin nasara ta gaske a cikin duniyar crypto da kuma duniyar Web3. Crypto yana buƙatar samun damar samar da ayyuka na gaske fiye da abubuwan da suke na hasashe. Ma'ana na harsashe wanda ba su da tabbas. Kamar misalin Bitcoin ne a karon farko, me yasa ya cimma babban nasara? Amsa shine saboda asalin utility da yake da shi. Don haka mu ma yanzu a Pi Network muna buƙatar nemo makamancin haka. Don haka muna buƙatar utility na gasken gaske. Ba zai yiwu mu ƙara iyakance shi ga sashen ƙungiyoyin mutane ba, waɗanda za a ce su kaɗai ne za su amfana. A don haka muna buƙatar gina wani platform wanda zai baiwa damar ga al'umma na yau da kullum domin samun damar yarda da abubuwan amfani da za a iya gwadawa ko ƙirƙira ko samarwa. A don haka ne Pi Network Suna da nufin kammala wannan sauyi daga extrinsic zuwa intrinsic motivated community, domin hakan ya taimaka wajen haifar da sabbin utilities a tsarin Web3. The utility is real, kamar yadda biyan buƙatu na ɗan adam suka buƙatu ya zama real, na gaskiya. Don haka kamar wani misali ya ƙirƙiri wani kamfani ne ko business, to bayan ya ci nasara kowa zai ce, "A irin wannan idea mai sauƙi haka." Kamar Facebook, sai ka ga da dama an ƙirƙiri wasu social media wanda yana ɗaukar lokaci mai yawa tare da sai an ta gwadawa, sannan daga bisani sai a dace a cimma nasara. Idan muka lura, kafin Facebook akwai wani irin Facebook ɗin ana kiran shi MySpace, da kuma akwai wasu guggun social networks wanda dukkaninsu sun yi ƙoƙari, amma kuma Facebook ne kawai ya yi nasara a ƙarshe aka san shi a duniya. Don haka abin da nake ƙoƙarin faɗi a nan shine babu tabbas cewa utility yana da sauƙi, ba ga application na farko da muka fitar ba, sannan ba ga yawan dandazon developers da sauransu ba da zai haifar da nasara. Sai dai fatan shine a samar da ginin muhalli da zai raya tare da haɓaka utility building, sannan a ƙarfafi developers wajen gina utility ɗin. Mu al'ummar Pi Network, Allah ya taimake mu, muna da mafari da kuma tushe mai kyau wanda ke ba mu damar mu bi kan matakai wajen ginin utility a tare da juna. Abin da muke da shi kuma muke tutiya da shi shine manyan social network da kuma yawan al'umma. Farkon abin da ya ingizo mu ni da Nicholas domin ƙirƙirar wannan project na Pi Network ya samo asali ne dangane da ƙwarewar da muke ɗeba shekaru a kansa na Human Computer Interaction, wato hulɗa tsakanin ɗan adam da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ko da a lokacin da muke koyar da ɗalibanmu na Stanford University a cikin aji domin gina decentralized applications. A lokacin Ethereum shine mafi kyawun platform cikin abin da ya shafi developing na abubuwa da kuma muhalli. Ɗalibanmu da muka koyar sun samu damar gina project da dama, sai dai duk da haka babu mai amfani da project ɗin, babu ma mutanen da za su gwada shi. Ga dai manyan ideas, amma kuma kash, babu mutane. Don haka me yasa Pi Network ya bambanta da sauran network shine sakamakon tutiya da muke da yawan al'umma masu ban mamaki. Sannan al'ummar ta kasance mai haifar da yanayin da ya dace da kowane real product waɗanda ke zayyana wani bunƙasa. Don haka babban hanyar sadarwar zamantakewa da kuma yawan al'umma ita ce tushen da Pi Network take da shi domin ta samu damar isa ga hanyar da za ta kai ta ga bunƙasa ko ginuwa. Wannan shine ƙarshen furucin Sifan, a inda nima nake cewa bisalam.